Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 14. Gidan Alhaji. Hajiya Ƙarama na ganin masifa don sai da suka nutsa sannan ta gano cewa Bilki ta yi aure a Taraba har da yarinya ma ta zo da ita. Ƙawarta ta barwa kafin ta zo ta ɗauke ta. Fashewa da kuka Hajiya Ƙarama ta yi tana zagin su. Yanzu me zan ce wa ubanku? Wannan ta zo da ƙedari ta ce wai musulmi ne. Wannan kuma da zancen wani. Ke kin zo ma da ɗa. Na shiga uku ni Afiya. Kallon banza suka mata. Sadiya ce ta ce, kin ga Umma, lokacin da kika yi taki rayuwar wani ne ya matsanta miki ne? Don haka mu ma ki bar mu muyi rayuwar mu yadda muke so. Shi Daɗi ina ruwansa? Ba ke kika nuna masa mu naki ba ne? Kin ga shi ma ɗan da ta zo da shi ai ya zama naki. Kai ta shiga juyawa a ranta tana tunanin bin shawarar mahaifiyarta. Kawai a yi masa abin da zai mutu shi da ɗan nasa. Ba tare da ta kuma musu magana ba ta fita ɗakin, don dama a ɗakin Bilkin suka haɗu. Ba tare da daraja ba suka haɗa baki suka yi shewa, kuma tana jin su kenan ma da ita suke. Yau kwanan Ruƙayya 7 kenan da Anty Ruƙayya ta ba masu aikin yaya kaya. Tana zaune suka kira ta kan ta zo ta gani. Malam ta faɗawa sannan ta je. Mamaki ne ya kama ta. Ta kalli kayan ta fashe da dariya. Me wannan kuma sai ka ce kayan 'yan katun? Dariya suka yi. Ai burinta kenan shine muka yi mata. Kai ta gyaɗa, sannun ku da ƙoƙari. Yanzu an jima da yamma zan je gidan sai in kira ku ku kawo ko? To suka ce. Nan ta dawo ta faɗa wa malam an yi kayan ko zai je ya gani. A'a ya ce, ai ina ta gani komai yayi. Dariya ta yi, ai gara ma kar ka gani ɗin saboda abin sai yara. Kin gani ko? To ai sai ke ɗin, bari na je nan wajen wani ɗaurin aure. To a dawo lafiya, ta ce yana fita. Falmata ta kira ta faɗa ta zo za su je jere, sannan ta sa hijabinta ta rufe gidan ta shiga gidan Malam Musa, wanda ta manta rabon da ta shige shi sai yanzu da Rabi ta janyo ta don a gyara zumunci. Suna tsakar gida ta yi sallama ta shiga. Lubabatu ce ta fara ganin ta. A'a Rakiya, lale shigo mana. Shiga ta yi tana faɗin Umma Luba ina wuni. Rabi ce ta fito a ɗaki ita ma tana amsa sallamar da ta yi. Zama ta yi a kujerar da aka bata suna gaisawa. Dama jeren ƴarku na zo na faɗa muku anjima. Guda Rabi ta rangaɗa. Allah ya kai mu. Kin ji ko Luba? Dama na faɗa miki kika ce wai wasa nake. Kai Luba ta gyaɗa. Na aminta ai Rabi. Yanzu Badariya aka yi wa kishiya? Jar uba. Magana ce ta dira a kunnen Mari da ke sakun ɗan wake kamar tinkiya mai ciki. Ta burmo ƙofar madafar ta fito. In ji wani shegen ne ya ce an wa Badariya kishiya. Shi wannan lusarin ne zai iya taɓuka wani abu? Da sauri Rabi ta tare ta ta ce, ba shegen da ya faɗa sai ɗan halak. Musaddiq ya auri Fahima, yaranki. Yanzu haka jere za mu anjima. Wata 'yar ƙaramar juwa ce ta nemi kaɗa Mari, hankalinta ya yi bala'in tashi. Ummi aka yi wa aure? ‘Ya'yanta shida mata da suka girmi Ummi ɗaya ce mai aure, amma a ce ƙanwar ƙanwarsu an ɗaura mata aure. Luba da ta zuba mata ido tana hango tsantsar hassada da baƙin ciki da suka lulluɓe Mari, dan ta ƙara kular da ita sai ta ce, ni ma da daddaren nan zan je wajen malam dan za a kawo kuɗin auren Sayyada. Na san kuma ubanta ba tsayawa zai yi ba. Jif Mari ta zube a ƙasa, nan suka bi ta da kallo. Ba wanda ya kuma kula ta. Suka ce wa Anty Ruƙayya anjima za su shigo su kimtsa kayan a tafi. Fitowa ta yi a gidan ba tare da kowace damuwa ba, don Rabi ta faɗa mata komai yadda suke da Mari, kuma ita take hana kula su. Holland. Bacci sosai sai lokacin sallah sannan nurse ya shigo ya taya ni gyara mai kwanciya sannan na fito. Zuru na ga sun min da ido sai kunya ta kama ni. Sumi-sumi na wuce toilet na yi alwala. Sanda na fito Abba ma ya fita ɗakin, na koma na tada sallah don kallon da su Umma ke min kunya nake ji haka kawai. Momi ce ta kalli Umma ta ce, yaya Fahima za ta iya zama ɗaya daga cikin mata masu sadaukar da komai akan mazajensu. Mata wanda babu su a yanzu, ko in ce babu su da yawa. Yaya kalli yadda bata san ita matarsa ba ce, amma ta tsaida rayuwarta akan samun lafiyarsa. Kin ga tana makaranta amma ta manta da makarantar daga bokon har islamiyya. Gaskiya yaya Allah ya baki yar baiwa, kuma ya halicce ta ne don ta yi bauta wa mijinta.
Wanda da alama hakan ne zai kai ta ga samun rabauta, shi yasa aka ɗaura mata auren tun yanzu. Kai Umma ta girgiza. Haka maganar ki take, dan in bazan manta ba sanda rayuwarsa tayi muni hatta wanka kamar ta ja shi ta masa, abinci kamar ta tauna ta bashi. Ke Ummi duk randa ta gan shi a damuwa to haka za ta yi ta kuka. In mun bata haƙuri sai ta ce to mu saka ya sake ta, mun ce ba haka ba. Wai dan ba mu muka haife shi ba yasa muka bar shi da ita take wahalar da shi. Wallahi har faɗuwa gabana yake in na ganta ta shigo gida a fusace. Sabida Ummi bata da yafiya ga riƙon masifa. Murmushi Momi ce, to ai yanzu kin ga tarairaya yake buƙata sannan a nuna masa soyayyar da yake burin samu bai same ta ba. Kuma ai kin ga tun a nan ta nuna ita zata iya yin komai akan shi. Ya sha wahala. Abinda mata suka manta, sadaukarwa akan miji babban jihadi ne. Duk kuwa iskancinsa, duk butulcinsa, kamar duk yadda kike son abu in baya so to ki haƙura da shi. Musamman yadda na fahimta akan Badariyar, ita kenan nata kishin shine zama da ƙazanta, to babban kuskure kenan. Ai ita tsafta ma ba duka tsafta ce ke karkato da hankalin namiji ba. Wasu mazan ma sai kin haɗa da Allah sannan za su na miki kyakkyawan kallo sabida miskilancin su. Yaya, a da ina da tsafta ke kin sani, amma da na isa Ibadan sai na ga yadda ake tsafta da ƙazanta salo-salo. Wani ƙaton abun haushi ma sai kiga mace har mace amma komai a sake. Babu bra, ga ɗaurin ƙirji, kwana da wuni gidan kaca-kaca, wurin girki kamar turken awaki. Amma kullum tana hanyar siyan kayan maganin mata. Wata kuma sai ki ganta fes amma gida da yara sai ka ce masu kwasar kwata. Wata kuma gidan kullum ƙal kamar shi aka haifo ta bautawa. Zaman aure na kowane yanki sunansa zaman aure. Har yau wasu ba su san mace ce take iya gyara gidanta da kuɗinta ba. Sai wata tace ko wanke-wanke ba za ta yi ba sai ya zo an siyo omo. Sai dai akwai wani abu guda, wata na son yi amma ba ta da shi. To wannan daban tsarinsu yake, sai dai fatan buɗi. Amma a ce akwai ki zauna kamar tinkiyar daji? Yaya, na fahimci 'yan wannan zamanin kwanciyar aure kawai suka sani, kamar yadda 'yan sauran ƙasashe suka bai wa romance muhimmanci. Saboda su a nasu binciken yawan romance shine Ummul aba'isin ko ya kika gitta abin da kuka yi ɗazu ko kuka gama yanzu shi yake dawo mai. Zaki ga yana zumuɗin ki yanzu. Ko fim kike kalla zaki fahimci mace na kicin amma yana binta ya taɓa can ya taɓa nan. Tana dariya tana hana shi amma ba zai daina ba. Yana ma samun ɗan sarari ta shiga hannunsa sai dai ta ji abinci na ta kauri. To fa wannan a nan ƙasar ƙauyanci ne. Wata 'yar sumbata ma bata san muhimmancinsa ba. Shi ma haka ana isa gado abu ɗaya kawai suka sani. Rashin fahimtar ilimin gyaran jiki da rashin sanin yadda ake sabunta kai shi ke kawo wannan. Da yawa suna tunanin sai an sha maganin mata ni'ima ke zuwa. Sai dai kash, ba haka ba ne. Abubuwa huɗu in kika san sirrinsu ya ishe ki. Wata ta ci miki kuɗi. Fitowa na yi daga cikin labule. Kar ki faɗa Momi, ki bari sai mun koma gida ki faɗa wa Anty Ruƙayya Nana. Saurin juyowa suka yi suna dariya. Umma ta ce, uwaki da ke ake? Kunya ce ta kama ni na juya baya na ce, Umma, to ba na ji kun ce ni ma an min auren ba? Ina faɗar haka na koma ɗakin da gudu. Kallon juna suka yi, Momi ta ce, masha Allahu, kar wanda ya faɗa masa, za ki ga diramar da za a yi muddin aka bar su su biyu. Kin ga ma tashi mu shirya mu bar asibitin nan. Sauran magana a yi gaban Ruƙayya. Allah sarki 'yata. Tana son 'yar uwarta ta ƙaru tunda ta tabbata bata sani ba. Miƙewa Umma ta yi, ai shikenan tunda an mun buƙulu. Dafe baki Momi ta yi, kai yaya, me zaki yi da sirrin bayan kin tsufa? Kafaɗarta ta daka, wa ya faɗa miki na tsufa? To malam bai san tsufa ba, bari ki ji. Dariya ta yi, to shikenan ki ce in faɗa ba kunya. Ƙwarai kuwa, don kunyar ke ninke mutane ana yin ta a inda ta dace dai. Abba ne ya turo ƙofar ya shiga ganinsu yayi cikin shirin fita. Ku ce har kun shirya yau ko ƙwan ya fashe ne? Dariya suka saka, Momi ta ce, ya fashe a kunnen 'yarka. Ka san ba sai ya ji ba a bakin namu, ya ji daga gare ta. Kai dai mu je don wannan yau ko ba sa karɓan 'yan jinya to sa karɓi wannan.
Ɗan murmushi yayi yana juyawa suka biyo bayan ce musu yake yi, ai daga gurin doctor nake, ya ce a barta don in bata nan ba lallai su iya controlling ɗinsa ba. Haɗa baki suka yi wurin cewa ya sama wa asibitin zaman lafiya kuwa. Daga nan masauki suka koma ba tare da na san sun tafi ba. Ina shiga ɗakin na tsaya na tura ƙofar a hankali ta rufe. Kanshi na nufa, idanuwana a kansa. Ban san ma me zan yi ba, murna zan yi na zama matarsa ko kuma murna zan yi na koma rayuwa da shi dindindin kamar yadda yake faɗa kullum. Kaina na ɗaga sama. Allah ka ɗora ni akan Badariya da duk mai son ganin bayan mijina, dan zan iya sadaukar da har raina a kansa. Wa kike sha wa alwashi Nuru? Saurin sauko da kaina na yi na sauke idanuwana a kansa. Matsawa na yi na zauna kusa da shi ina ɗora hannayena a kan nasa da suke kan ƙirjinsa. Ina son ka yayana. Murmushi yayi yana lumshe idanuwansa sannan ya buɗe su a kaina kuma cikin nawa. Na fi kowa son ki da ƙaunar ki Nuru. Kwantar da kaina na yi akan ƙirjinsa. Zuciyarsa ke bugawa a rarrabe kamar iska na shiga ba sosai ba. Ɗagowa na yi idona taf da hawaye. Ganin haka ne ya sa shi a hankali ya tashi zaune. Hannayena ya kama. Kin ji yadda zuciyata take bugawa ko? To hakan yana yi daidai da yadda nake buƙatar ki a cikin rayuwata. A yau da zaki zama mallaki na, to zata zama tana bugawa kamar ta kowa. Dan dama rashin natsuwar shine yasa ta ji wani ya sace ta. Tsaurin matsawa na yi na faɗa jikinsa na fashe da kuka. Ni mallakin ta ce yaya. Dama Allah bai halicce ni don wani namiji ba bayan kai. Ni matarka ce yaya. Rashin buɗewar idanuwanka shine dalilin da yasa ba mu sani ba. Cak na ji zuciyarsa ta daina wannan bugun ɗif ɗif da take. Ɗago kaina yayi yana kallo cikin idona. Da gaske kike ke matata ce? Kai na ɗaga mai ina murmushi mai hawaye. Ba tare da zato ko tsammani ba na ga wasu siraran hawaye na fita a idanuwansa. Tashi na yi na tsaya yadda fuskata za ta isa ga tashi. A kan fuskarsa na ɗora tawa ina lumshe idanuwana. A fili na ji ya ce, tsarki ya tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi daɗin tsira ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A hankali ya janyo ni ya sa a ƙirjinsa ya kulle. Yana rasa me zai ce, ni kuwa murna ban ma san ko me zan ce ba. Sai da muka ji an taɓa ƙofar sannan muka juyo. Doctor ne ya shigo idanuwansa a kanmu. Murmushi ya saki cikin harshensa na Nasara yake cewa, matarka ce ni? Hannunsa ya sa ya tallabo fuskata kuma rayuwata ba. Doctor, bani da wani kuzari in ba tana nan kusa da ni ba. Haka bana jin kowa in tana kusa da ni. Ina ƙaunarta fiye da ƙaunar da nake yi wa kaina. Ina fatan ta yi tsawon rai har bayan raina don tana tunawa da ni. ‘Yar ƙarasawa da sumbatar bakina. Sauke ajiyar zuciya yayi bayan ya gama ya ɗaga kai ya kalli doctor. Ganin ya kasa ɗauke idonsa a kanmu ya sa yatsu ya buga sannan ya dawo hayyacinsa. Ƙarasowa ya zauna kan kujerar da take mallakin duk wani doctor a ɗakin majinyaci mai dogon zango. Kafaɗarsa ya dafa. Ni ma ina da ita a yanzu. Gobe take shekara 17. 'Yar Spain ce. In ka ganta yarinya ce amma tana iya kulawa da ni daidai da ƙuruciyarta. Haka tana da tunani irin na waɗanda suka girme ta. Na yi aure baya shekara 10 da suka wuce ban tsinci komai ba sai ciwon zuciya. Kai kuma ka ƙare da ciwon ƙwaƙwalwa. Dariya na saka shi kuma cike da mamaki ya ce, dama da gaske take da take cewa an fafe min kai? Ya faɗa yana nuna ni. Saurin tashi ne ina sakowa a gadon zan fita. Haka ne abokina. Ni likitan abbanka ne, shine ya faɗa min komai. Abba na? Ya maimaita. Sorry, wanda ya kawo ka. Kai ya ɗaga yana cewa, yanzu ni ne aka yi wa aikin ƙwaƙwalwa saboda damuwa? Haka zancen yake, amma ina maka albishir da cewa muddin kana tare da wannan yarinyar sai an maka aikin ƙwaƙwalwa na biyu saboda farin ciki. Dariya yayi wadda sai ya shekara 5 bai yi ba. Kai ya ɗan juya. Za a yi kuwa don ita ce farin ciki na. Tashi yayi, bari na duba ka na tafi gida kar baby ta fara kirana. Gira ɗaya ya ɗaga. Ko? Amma kana shan ƙuruciya.
Komawa yayi ya zauna. Abokina, muddin baka auri yarinya ba, baka san soyayya ba. Zan baka shawara guda ɗaya: kar ka bari yawan sex yana shiga tsakaninku. Ka koyi samun nutsuwa da ita ta hanyar mugun nuna mata romance. To ina faɗa maka, sai ta kasa koda zama in baka nan. Haka in bata da doguwar kunya, a gaban kowa zata nuna da kai kaɗai zata zauna. Kuma ka gwada, ina nan kana can, zaka kira ni ka bani labari. Murmushi mai fidda wani kalar sauti yayi. Nagode, abokina. Tashi yayi ya sake treatment ɗin kansa, yayi wanka, ya canza kaya, sannan ya bashi waje yayi sallah. Yana fitowa ya ganni kan kujera. Alamar jinjina yayi min ya fita.